Hanyoyi guda biyar da za a gane me yasa kake jin haushi idan mace ta rabu da kai. Na farko shine you invest too much. Idan ka yi investing a soyayya too much, za ka ji haushi ran da mace ta rabu da kai. Me nake nufi da investment? Misali, ka ba ta time, lokacinka gaba ɗaya ka ɗauka ka ba mace. You understand? Kai ne ƙira da safe, kai ne ƙira da rana, kai ne ƙira da yamma, kai ne zuwa gunta kullum. You understand? Ka yi investing ɗin lokacinka so much. Ran da mace ta rabu da kai, za ka ji haushi saboda me? Time da ka ba ta. Wannan na farko kenan. Ka yi invest ɗin kuɗinka, maybe ka kashe kusan miliyan 1 ko 500,000 ko more than that ka kashe mata. Ka siya mata iPhone, you understand? Ka siya mata abubuwa da yawa, ka ba ta kuɗi, ka yi wa 'yan uwanta. Ran da ta rabu da kai, abun nan da zai maka ciwo shine kuɗin nan da ka kashe. Kuɗin nan da ka kashe mata, ka kashe wa 'yan uwanta zai maka zafi cewa despite ga abubuwan da na yi mata, amma yarinyar nan ta rabu da ni, ta bar ni ta koma gun wani. Ba abin da ya shafi mace. Mata, they are loyal to their feelings, not your sacrifice. Abin da zuciyarsu ya raya musu ne, babu damuwanta cewa ka biya babanta kuɗin hajji, mamanta na asibiti ka biya. A'a, zuciyarta yanzu ya raya mata wannan yanzu ya fi ka wani abu, za ta rabu da kai ta koma gunshi. Ba abin da ya shafe ta. So shi ya sa nake advising ɗin maza shine lokacin da kake relationship, kar ka yi abu too much. Saboda idan ba ka yi abu too much ba, ran da mace ta rabu da kai, za ka ji zafin na ranan ne ka manta. Amma in ka yi da yawa, za ka har abada yana zuciyanka. Ba ita ba ma, ko kaza ka gani a gidansu ko akuya ya fito, sai ka tuna ta. Saboda wannan zafin yana zuciyanka. Za ka ringa tunanin cewa abin da ka yi mata, abin da ka yi mata. So kar ka yi abu yayi yawa. In lokacin da kake soyayya, kar ka yarda ka yi investing too much. You understand? Kar ka sa ta ita ne number one, ka sa ta ita ne number two. Kullum ka sa kanka kai ne na farko. Ta yaya za ka sa kanka kai ne na farko? Misali, tana neman 10,000, kana da 10,000, ka ce "Kai, ki yi haƙuri, ina son yin wani abu da shi." Kaga ka sa kanka kai ne na farko, ba ita ba. Saboda ita mace ba ruwan ta fa da abin da ka yi mata nan sacrifice saboda ta saka maka da abin da ka yi mata. Yanzu ka yi mata wannan, bari ta saka maka ta aure ka. A'a, ba ruwan ta. In wani ya zo yayi wanda ya fi ka, za ta rabu da kai ta koma gunshi. So always ka putting kanka da sana'anka number one, ka sa ta number three. Saboda ko da ta rabu da kai ba zai maka zafi ba. You understand? Sannan kuma again, lokacin da kake neman ta, ka bar kasuwancinka, ka yi focusing kuɗin kasuwancinka, ka yi investing wa ita. Ka zo ka rasa kasuwancinka, baka da kuɗin da za ka ɗauki ɗawainiyan kasuwancinka. Ka zo ka ce saboda ke na miki kaza har kasuwanci, ba abin da ya shafi mace ba. Yanzu baka da shi, ba ruwan ta da ita. Kar ka mata bayani, ba ta son explanation. Za ta koma wanda zai ɗauki ɗawainiyanta. So kar ka yi abu yayi yawa. You understand? Sannan again, kana ƙira, kai kake ƙira. Na sha gaya muku, lokacin da kuke soyayya da ita kana investing wurin ƙira, kai kake ƙira, ba ta ƙiranka. In ya zama na cewa kai kake ƙira, kai kake fara ƙiran mace, kai kake ƙiranta, kai kake mata saƙo, kai kake fara yin saƙo, ita ba ta yi. Ma'anan shi ne kai ne kake son ta, ita ba ta son ka. Sai mace tana ƙiranka fiye da yadda tana damuwa da kai, tana ƙiranka fiye da yadda kai kake yi, shine za ta so ka. Misali, ita za ta ƙira ka, za ta tada kai da safe ko da yamma. You understand? Sometimes in kana gun aiki ko ta ƙira ka, bari sai ka dawo. Ya nuna cewa ka yi prioritizing ɗin, ka ɗauki aikinka da muhimmanci fiye da ƙiranta. You understand? Za ta yi respecting ɗinka saboda ta gane cewa me yasa ka ina gun aiki, ina focusing a gun aiki ne, in na dawo zan ƙira ki. Kun gane? So now daga nan za ta gane cewa a'a, kai kana da tsari, kana da dokoki a relationship. You understand? Kai ba anyhow bane. A cikin saurayinta mai tsari da dokoki sai ta fi damuwa da shi fiye da wanda bai da tsari, wanda ya bai da focused. Ya yi focusing a kanta. In ka yi focusing a kanta, za ta yi focusing a kan wanda ya damu da kasuwancin shi. In ka yi focusing a kan kasuwancinka, za ta damu da kai fiye da wanda ya yi focusing a kanta. To haka mace take. Mace, what she said and what she mean are two different things. Abin da mace ta faɗi daban, abin da take nufi daban. Misali, in mace ta ce ka ringa ƙira na, ka ringa nuna min ƙauna, ka ringa bani lokaci, ka ringa min kaza. In ka koma kana yin wannan abu, za ta yi dumping ɗinka ta koma wanda baya bata lokaci. Kar ka yi abu yayi yawa. In ka yi abu yayi yawa, za ka zo ka yi regretting. Always ka yi kaɗan. Mace ta fi muhimmanci, ta fi ɗauka abu da Abu kaɗan da muhimmanci, abu da yawa bai da muhimmanci a gare ta. You understand? Misali, a kasuwan garinku ne, mutum ɗaya yake saida mangwaro. You understand? Zai sa price yanda ya ga dama. Idan kowa da kowa, kowane layi ana saida mangwaro, zai zama yana da araha. Duk abu mai araha bai da daraja, bai da muhimmanci. You understand? So haka abun yake. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. In kana son littafi na, ka min magana.